1956 ita ce shekarar da aka fara samun fetur a Najeriya. A shekarar ne kuma Sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu ta zo Najeriya a karo na farko. Haka kuma a shekarar ne rikici ya yi tsanani tsakanin 'yan Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya a lardin Sokoto. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma ma da comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku danna musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗe kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1956. A ranar 15 ga Janairu 1956, kamfanin Shell Dasi ya samar da rijiyar man fetur ta farko da ke iya samar da wadataccen mai a garin Oloibiri da ke jihar Bayelsa ta yanzu. Wannan rijiyar ita ce ta tabbatar da arzikin man Najeriya da kamfanonin Turawa daban-daban suka kwashe shekaru 50 suna nema. Bayan wannan rijiyar, Shell Dasi ya kuma samun man fetur a cikin watan Nuwamba a wata rijiyar da ya haƙa a garin Afam da ke gundumar Aba a cikin jihar Abia ta yanzu. To daga batun man fetur sai kuma na sarauniyar Ingila. A ranar 28 ga Janairu 1956, sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu da mai gidanta Yarima Philip, Duke na Edinburgh, suka kawo ziyara Najeriya. Sarauniyar ta kwashe makonni 3 a ƙasar nan, inda ta kewaye garuruwa irin su Kano, Kaduna, Jos, Legas, Ibadan, Benin, Enugu da Calabar. A Kaduna aka shirya gagarumar daba da ba a taɓa ganin irinta ba a tarihin Najeriya. Ta ce ma mawaƙin nan ke cewa tunda Allah ya tsiri duniya ba a yi taro irin Kaduna ba. A ranar filin sukuwa ya cikar kwari tun da sanyin safiya. Can sai ga sarauniya ta danno cikin buɗaɗɗiyar mota tare da mijinta. Ga dogarinta a tsawon ziyararta a Najeriya, Brigadier Johnson Aguiyi Ironsi yana gefen direba. Sarauniya na sauka, Firimiyan jihar Arewa Malam Ahmadu Sardauna ya tarbe ta, inda ya mata jagora zuwa mazauninta. Daga nan sai kowa ya miƙe, aka buga taken daular Birtaniya. Bayan sarauniya ta zauna, sai mahaya suka fara kawo gaisuwa tawaga-tawaga. Lardin Kaba su ne kan gaba da ‘yan dawakinsu kaɗan, sai kuma dodanni masu ban sha'awa, sai lardin Plateau waɗanda suka jero mafarauta, daga su sai bante da jelar dabbobi suna rawan maza, sai Ilorin, Niger, Adamawa da Bauchi, dawakai da mahaya sun ƙure kwalliya, ga makaɗa da fadawa tafe suna zuwa suna ta kai gaisuwa ga sarauniya. Taro ya yi taro, sai ga mai Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku ya dirfafo da rundunar mahayansa. Shi kuwa Sarkin Katsina Usman na Goggo, ‘yan wasan polo ne suka dafo shi sanye da rigunansu kuma riƙe da sandunansu a hannu. Daga nan sai ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi tare da ɗaruruwan dawakai da kuma raƙuma sun sha kwalliya, ana buga tambura, mawaƙa ba mai jin sautin wani. Amma wanda ya cinye wasan shine Shehun Borno Umar El-Kanemi, domin ko babu wanda ya kai tawagarsa yawan dawaki da kuma zuba kwalliya. Daga ƙarshe Sarkin Musulmi Sir Abubakar na uku, wanda ke zaune cikin rumfa kusa da sarauniya, sai ya miƙe, aka kawo masa dokinsa, ya taka, ya hau, ya jagoranci tawagarsa suka zo suka yi gaisuwa. Nan ne sarauniya da mijinta suka miƙe suka karɓi gaisuwa, sannan taro ya tashi. Daga bikin zuwan sarauniya sai kuma batun kimiyya. A cikin watan Afrilu 1956, gwamnatin Najeriya ta kafa cibiyar bincike kan bunƙasa masana'antu. Wannan cibiya ita ce za ta gudanar da bincike kan albarkatun ƙasa da ake da su a Najeriya da kuma hanyoyin da za a sarrafa su don amfanin masana'antu. Haka kuma cibiyar za ta dinga tabbatar da ingancin gwaje-gwajen kimiyya kafin a yi amfani da su a masana'antu.
Wannan sabuwar cibiya na ƙarƙashin kulawar Ma'aikatar Kasuwanci da Masana'antu ta Tarayya, amma kuma za ta tallafa wa ma'aikatan kasuwanci na jihohi da kuma raya masana'antu har ma da kamfanoni masu zaman kansu. Daga cikin manyan ayyukan da cibiyar ta fara yi shine sarrafa garin kwaki ta hanyar amfani da na'ura da busar da kifi, sai bincike kan yadda za a samar da takarda daga ɓawon itatuwa da kuma amfani da hasken rana wajen tafasa ruwa. Daga batun kimiyyar masana'antu sai kuma rikicin addini. A cikin watan Afrilu 1956 aka kashe mutane huɗu a rikicin da ya ɓarke tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya a gundumomin Isa da Zurmi da ke lardin Sokoto. An dai ta samun hatsaniya bisa ƙoƙarin hana 'yan Tijjaniya wazifa a masallaci ko kuma yin ƙabalu yayin da suke sallah. Sai dai siyasa ta ƙara ta'azzara rikicin, kasancewa mafi yawan 'yan Tijjaniya suna goyon bayan jam'iyyar NEPU, yayin da 'yan Ƙadiriya ke bin jam'iyyar NPC mai mulki. Daga batun rikicin addini sai kuma na matakan sauya tsarin mulkin jihar Arewa. A cikin watan Yuni 1956, gwamnatin jihar Arewa ta kafa kwamiti ƙarƙashin wani Bature da ke aiki a ma'aikatar kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka, Mr. H.R. Hudson. Wannan kwamiti an ba shi alhakin fito da dabarun yadda za a miƙa wani ɓangare na ikon gwamnatin jiha zuwa matakin larduna domin su ma a dama da su. Kwamitin ya ƙunshi mataimakin kakakin majalisar wakilai, Sarkin Dawakin Kano Malam Bello Ɗandago, da wani jami'in gwamnati da ke Lakwaja, Mr. D.B. Beki, da kuma babban resident Bruce Greatbatch. Bayan kammala bincike, kwamitin ya ba da shawarar kafa matakin gwamnati na lardi wanda zai zama tsakanin NANA da gwamnatin jiha, wato a naɗa jami'an mulkin lardi wanda za a sa su yi aiki da majalisar shawara ta lardi. Ita wannan majalisa ta ƙunshi zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu. Wannan tsari zai ba su damar karɓar haraji, yin dokoki da suka shafi lardunansu da kuma ba wa gwamnatin jihar Arewa shawara a kan sha'anin yin doka. Haka kuma za su tallafa wajen kula da fannoni kamar ilimi, noma, hanyoyi, samar da ruwan sha a yankunan karkara, kula da gandun daji da kuma inganta albarkatun ƙasa da kiwon lafiya. Gwamnati ta amince da shawarwarin hukumar bayan da ta yi musu gyaran fuska domin kwantar da hankalin sarakuna waɗanda suke ganin tsarin zai jefa su ƙarƙashin sababbin jami'an mulkin larduna da za a ƙirƙira. To yanzu kuma sai batun sarauta. A ranar 23 ga watan Yuni 1956, Atta na Igala, Umaru Ame Oboni, ya yi murabus daga muƙaminsa bayan shekaru 11 bisa karagar mulki. Wannan ya biyo bayan zargin da 'yan majalisarsa suka yi masa na gudanar da mulki shi kaɗai ba tare da shawararsu ba. Daga nan aka tura shi garin Dakina, amma ya hallaka kansa ta hanyar rataya. Bayan da ƙura ta lafa, a ranar 20 ga Oktoba 1956, gwamnatin jihar Arewa ta naɗa Alhaji Aliyu Obaje a matsayin magajinsa. Wannan naɗin ya janyo hatsaniya, kasancewar a al'adance ana bin tsarin karɓa-karɓa ne a sarautar Atta na Igala. Don haka ƙungiyar Igala Union ta ce babu wanda ya dace da sarautar a lokacin sai Opaluwa Oguche, amma 'yan boko masu goyon bayan gwamnati suka ce hakan ya zama tsohon yayi. Ƙwarewa da iya tafiya da zamani su ne ke nuna cancanta, ba wai karɓa-karɓar gado ba. Cikin ikon Allah, Atta Aliyu Obaje sai da ya yi shekaru 56 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai kuma na aikin gwamnati. A cikin watan Yuni 1956, gwamnatin jihar Arewa ta naɗa Alhaji Ahmadu Kumasi ya zama babban jami'in yaƙi da jahilci na jihar. Hakan ya sa 'yan Arewa da suke kan muƙamin babban baturen gwamnati suka zama su huɗu. Wato sauran sun haɗa da Dr. R.A.B. Dukko da Malam Umaru Gwandu da Mr. Olajide. Alhaji Ahmadu Kumasi ɗan sarkin Hausawan Kumasi ta ƙasar Ghana ne, amma asalinsu Katsinawa ne. A can ya fara karatun elementary, bayan shekara ɗaya aka turo shi Katsina. A nan aka sa shi aji huɗu, kuma bai aji biyar ba ya shiga shida saboda ƙoƙarinsa. A 1927 ya gama elementary bayan karatun shekaru 3 kacal. Ko da yake ya ci jarabawa tafiya Katsina College, sai ya zaɓi ya kama aiki maimakon ci gaba da karatu.
Don haka ya fara koyarwa a makarantar elementary ta garin Mani. Sai a 1933 ya koma Katsina. A shekarar ne ma ya raka mahaifinsa aikin hajji, inda suka tafi a mota cikin ayari. Sai a 1952 ya koma Zaria aikin yaƙi da jahilci. Daga batun yaƙi da jahilci sai kuma na sauyin suna. A cikin watan Yuni 1956, Firimiyan jihar Arewa, Sardauna Ahmadu, ya je aikin hajji a karo na biyu. Bayan dawowarsa ne ya sauya sunansa zuwa Alhaji Ahmadu Bello. Wannan dai wani mataki ne na bayyana dangantakarsa da Sarkin Musulmi Muhammad Bello, ɗan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Shi Muhammad Bello shi ne ya haifi Sarkin Musulmi Abubakar Atiku na biyu, shi kuma ya haifi Ibrahim Mai Raɓa, mahaifin Sardaunan Sokoto Malam Ahmadu. Sardauna ya danganta kansa da sunan Bello saboda a Sokoto sarautar Sarkin Musulmi tana reto tsakanin gidan Bello da gidan Atiku, wato Sarkin Musulmi Abubakar Atiku na farko. Don haka ya fito da wannan dangantaka, idan sarauta ta zo a san cewa ya cancanta a bashi. Dalili na biyu kuma, hakan yana ƙara masa ƙima wurin Larabawa da shugabannin Musulmi da yake mu'amala da su a wurin aikin hajji, da yake nuna musu cewa shi jinin Muhammad Bello ne. A siyasance kuma, danganta kansa da Muhammad Bello ya ƙara masa ɗaukaka da karɓuwa wurin talakawa, domin kuwa a lokacin aka yi ta fitar da salsalarsa zuwa ga Shehu Ɗan Fodiyo da kuma salsalar Shehu Ɗan Fodiyo zuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma sai batun soji. A ranar 1 ga watan Yuli 1956 aka kafa rundunar sojin Najeriya bayan da Birtaniya ta rusa rundunar mulkin mallaka ta yammacin Afirka sanadiyyar samun 'yancin ƙasar Ghana. Hakan ya sa rundunar kowace daga cikin ƙasashen guda huɗu ta koma ta tsaya da ƙafarta. Sai dai duk da haka suna ci gaba da karɓar umarni daga Majalisar Soji ta Birtaniya da ke birnin London. A lokacin dai rundunar sojin Najeriya tana da bataliya biyar ta mayaƙan ƙasa, sai rundunar 'yan atilare guda ɗaya da kuma cibiyar horar da kuratan soji. Haka kuma akwai gungun injiniyoyin soji da kuma rukunin soji masu aika saƙo. Daga batun aikin soji sai kuma na badakalar kuɗi a lardin Borno. A cikin watan Yuli 1956, Wazirin Borno Muhammad Ngiliruma ya ajiye muƙaminsa da aka maye gurbinsa da Kashim Shettima. Waziri mai murabus ya bankaɗo wata badakala ce inda aka wawure fan 132,000 na NA ta Borno. Sakamakon haka, kwamitin binciken da ya kafa ya kama manyan jami'an NA guda takwas, sannan kuma ya tuhumi wasu manyan hakimai tara da hannu a cikin badakalar. Da yake in baka iya kama ɓarawo ba, sai shi ya kama ka, sai 'yan majalisar NA ta Borno suka kai ƙararsa wurin Rasdan. Wannan ta sa ya ajiye muƙamin. Bayan nan ne gwamnatin jihar Arewa ta naɗa shi jami'in kula da alhazan Najeriya a ƙasar Sudan. Daga badakalar jihar Borno sai kuma ta jihar Gabas. A ranar 4 ga watan Agusta 1956, gwamnatin Birtaniya ta kafa kwamitin da zai binciki Firimiyan jihar Gabas, Dr. Nnamdi Azikiwe, bisa tuhumar amfani da dukiyar al'umma wurin bunƙasa bankinsa. Minista mai kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka, Mr. Alan Lennox Boyd ne ya kafa kwamitin ƙarƙashin babban jojin Najeriya, Sir Stafford Foster Sutton. Babban aikin kwamitin shine su binciki zargin da ake yi cewa Dr. Azikiwe ya kwashi fan 877,000 na kuɗin gwamnatin jihar Gabas ya zuba hannun jari a bankinsa mai suna African Continental Bank domin cika sharaɗin hannun jarin da dokar yi wa bankuna lasisi ta tanada. Ku biyo mu cikin shirinmu na 1957 domin jin rahoton wannan kwamitin. Daga binciken almundahana a jihar Gabas sai kuma batun neman raba jihar Arewa. A ranar 4 ga Satumba 1956, Malam Abba Jiddum Gana ya zama shugaban ƙungiyar neman ƙirƙiro jihar Borno, wato Borno State Union a Turance, BSU a taƙaice. Manufofin BSU sun haɗa da samar da jihar Borno a matsayin ƙasa mai zaman kanta ko kuma jiha a Najeriya wacce ba ta ƙarƙashin jihar Arewa, sai kuma samar da jami'ar Borno Da masallacin Juma'a a Maiduguri da za a raɗa sunan Shehu Laminu, kasancewar a lokacin masallacin fadar Shehun Borno ɗan ƙarami ne. Sannan kuma suna buƙatar a haɗe dukkan Kanuri ƙarƙashin ƙasa guda ta hanyar shigo da Kanuran da ke Nijar da Kamaru da Chadi har zuwa Sudan a cikin sabuwar jihar. Wannan lamari ya sosa ran Firimiyan jihar Arewa Alhaji Ahmadu Bello, musamman da yake Abba Jiddum Gana abokinsa ne. Don haka lokacin da dama ta samu cikin shekarar 1958 sai ya tura shi London a matsayin jakadan Najeriya ta Arewa. To daga batun gwagwarmayar ƙirƙiro jihar Borno sai kuma na rasuwa. A ranar 11 ga Oktoba 1956, sarkin ƙabilar Tiv na farko, Tor Tiv Makir Zakpe, ya rasu bayan shekaru 10 bisa karagar mulki. Marigayi Tor Tiv tsohon soja ne wanda ya yi yaƙin duniya na biyu, inda har ya kai muƙamin samanja kafin ya yi ritaya. Daga nan ya shiga aikin ɗan sanda a Kafanchan. A nan ya yi ta samun girma har aka yi masa sauyin wurin aiki zuwa gida, ya zama babban baturen 'yan sanda na garin Boko. Makir Zakpe yana cikin waɗanda suka ja ragamar ganin an haɗe ƙabilar Tiv a ƙarƙashin masarauta guda, duba da cewa duk da yawansu, Turawan mulkin mallaka sun rarraba su zuwa yankuna uku, inda a kowanne daga cikin yankunan ba su da rinjaye. Da gwamnati ta amince, sai kuma Allah ya nufa shi ne zai zama Tor Tiv na farko. Bayan rasuwarsa, Majalisar Shawara ta Tiv, wato Ijir Tamen, ta zaɓi mataimakinsa Gondo Aluwo ya gaje shi. Sabon sarkin yana da shekaru 50 cif, kuma shi ne mataimakin Tor Tiv tun cikin 1948. Ya yi makarantar elementare ta Wanu ne, sannan ya zama mataimakin malami a shekarar 1924. A shekarar 1928 kuma ya zama magatakardar NA. A 1939 aka ɗaga darajarsa zuwa muƙamin babban magatakarda na Tiv NA. Ya je Ingila samun horo kan sha'anin mulkin ƙananan hukumomi a shekarar 1952, sannan kuma aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya daga gundumar Tiv a shekarar 1954. Cikin ikon Allah, Malam Gondo Aluwo ya shekara 22 kan gadon sarauta kafin komawa ga mahaliccinsa. Daga batun sarauta sai kuma na siyasa. A cikin watan Nuwamba 1956 aka gudanar da zaɓen majalisar dokoki ta jihar Arewa, inda jam'iyyar NPC mai mulki ta samu nasara ta hanyar murɗiya da danniya. Misali, 'yan takarar NPC 35 ne suka ci zaɓensu ba tare da hamayya ba, sakamakon ɗaure 'yan takarar NEPU da magoya bayansu da aka yi kafin zaɓe. Haka kuma, daga cikin wakilan NPC 53, 30 hakimai ne, yayin da uku 'ya'yan sarakuna ne da suka haɗa da Sarkin Kano da na Gombe da na Fika. A birnin Kano, attajirin nan Alhaji Ahmadu Ɗantata shi ne ya samu nasara kan shugaban NEPU Malam Aminu Kano. Sai dai duk da haka NPC ta sha mamaki a wasu mazaɓu. A Kano, Malam Tanko Yakasai na NEPU ya kada Alhaji Haruna Kasim, yayin da a Borno ƙawancen BYM da NEPU ya lashe kujeru 9, inda Ibrahim Imam na BYM ya kayar da ɗan takarar NPC Alhaji Dori, sannan Kashim Ibrahim na NPC ya sha kaye hannun Malam Bashari na BYM. Haka ma a lardin Ilorin, ƙawancen jam'iyyar Ilorin Talaka Parapọ̀ da Action Group ne ya cinye kujeru guda 4. A lardin Zaria kuwa, rikicin cikin gida ya sa ministan jihar Arewa Aliyu Turaki ya sha kaye a hannun Shehu Mahiru na jam'iyyar NEPU. Dalili kuwa, Aliyu Turaki ne ya fara jin matsayinsa na minista sama yake da Sarkin Zazzau. Don haka duk lokacin da zai shiga gari yakan tara jama'a a yi ta bishasha da kuɗaɗe, lamarin da ya fusata sarkin kasancewa shi ne silar cin zaɓensa. A don haka ya sha alwashin kayar da shi a zaɓe mai zuwa. Hakan kuwa aka yi, domin kuwa sai da Sarki Jafaru ɗan Isiyaka ya tsayar da hakimin birnin Zaria, Sarkin Fada Muhammadu Sambo, a matsayin ɗan takara a jam'iyyar NPC. Amma Minista Aliyu Turaki ya sa aka kore shi daga jam'iyyar. Da haka Sarki Jafaru ɗan Isiyaku ya goyi bayan Sarkin Fada ya tsaya takarar indifenda, kuma ya umarci dagatai Da masu unguwanni su goya masa baya. Wannan antifati shi ne ya raba ƙuri'ar NPC kuma ya baiwa NEPU dama ta samu nasara a birnin Zaria. Daga batun zaɓen majalisar dokoki sai kuma na rikicin da ya biyo bayansa. A cikin watan Nuwamba 1956, jam'iyyar United Middle Belt Congress UMBC ta rabe gida biyu a taronta na ƙasa da ta gudanar a Jos. A wajen wannan taron ne rikici ya ɓarke kan batun ƙawancen siyasa wanda shugaban jam'iyyar Pastor David Lot ya ƙulla da NPC ba tare da sanin 'yan jam'iyyar ba. Wannan ya sa a lokacin taron wasu daga cikin ƙusoshin UMBC, Moses Ruwang da Ado Ibrahim, suka nemi a warware ƙawancen. A wannan yanayin ne Ruwang da magoya bayansa suka yanke hukuncin korar Pastor Lot da Patrick Dokotri, waɗanda suka yi gaban kansu wajen ƙulla alaƙar ƙawancen da NPC a baya. Daga nan ne fa taro ya watse, ɓangaren Ruwang suka kira wani taron a Ilorin, amma sai su Pastor Lot su ma suka shirya taro a Ilorin. Mafi yawan 'yan jam'iyyar dai taron su Moses Ruwang suka halatta. A nan suka zaɓi wani ɗan asalin ƙabilar Tiv, H.O. Abagu, a matsayin sabon shugaban jam'iyyar UMBC. Haka kuma sun fitar da matsaya kamar haka. Na ɗaya, nuna cikakken goyon baya ga kafa jihar Middle Belt. Na biyu, ƙin yin ƙawance da kowace jam'iyya a wancan lokaci. Na uku, wajabcin ba su wakilci a taron tsarin mulki na 1957 domin su miƙa buƙatarsu ta neman a yi musu jiha. Na huɗu, ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa NPC na shirin ɓallewa daga Najeriya domin haɗa kai da Sudan. Na biyar, yin adawa da shirin NPC na baiwa larduna ikon cin gashin kansu. Na shida, nuna cikakken goyon baya ga shirin jam'iyyar NEPU na fafutukar gyaran kundin zaɓe tare da tabbatar da 'yancin kaɗa ƙuri'a ga duk baligi mai hankali. To daga rikicin siyasa sai kuma bikin sarauta. A ranar 15 ga Disamba 1956 aka yi bikin ba da sandar girma ga sabon sarkin Yawuri, Malam Muhammadu Tukur ɗan Abdullahi, a garin Yalwa. Firimiyan jihar Arewa Ahmadu Bello ne ya jagoranci bikin tare da sarakunan Gwandu da Katsina da Fika da Lamiɗan Adamawa da Ohinoyi na Ibira da kuma wakilin sarkin Musulmi. Da haka shekarar 1956 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1957 za ku ji yadda Alhaji Abubakar Tafawa Balewa ya zama Firaministan Najeriya na farko. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a 1956? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1957.